Kallon mu za su so sanin sunanka a taƙaice.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Gidado Tilde, tsohon jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Toro, tsohon mataimakin manaja na BRC FM Toro, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin jam'iyyar SDP mai alaman doki. Yanzu kuma ina takarar sanata, wanda nake so in Allah ya yarda in wakilci yankin Bauchi ta Kudu, mazaɓar Bauchi ta Kudu a majalisar dattawa na tarayya a ƙarƙashin ita dai jam'iyyar ta SDP mai alaman doki.
Shin menene ya ja ra'ayinka har ka faɗa siyasa?
To, wannan tambaya ce wanda tana da buƙatan ɗan dogon sharhi, amma dai zan ɗan taƙaita. Na farko dai, na tashi tun da farko, tun ina ƙarami, ina sha'awar hidimar jagoranci da kuma ba da shugabanci na gari. To, Allah cikin ikonsa, tun ina primary na yi monitor, tun na zo na yi house captain, na zo na yi, da na tafi makaranta na secondary school, nan ma na yi jagoranci a ɓangaren ɗalibai. Bayan haka kuma, bayan na dawo na ɗan yi koyarwa na ɗan lokaci kaɗan daga 1984 zuwa 1989-90. To, bayan na gama, na je kuma makaranta ta Federal College of Education a Yola, wanda a nan ma still na yi takara na speaker na Student Representative Assembly. Bayan na zama member of the parliament, sai kuma na nemi a zaɓe ni speaker na Student Representative Assembly daga 1991, 90 zuwa 91. To, a lokacin da na gama NCE kenan, kafin in bar aikin koyarwa in koma harkar jarida. To, kamar yadda na faɗa, shi harka na jagoranci da shugabanci yana da asali ƙwarai da gaske, wanda ni a musulunce na yi sha'awan ba da gudumawa a irin wannan harka. To, muna kuma ina da iyayen gida waɗanda seasoned politicians ne, wato 'yan siyasa ne wanda suke daɗaɗɗun 'yan siyasa. Na yi aiki da wasu lokacin da nake aiki a local government, kamar akwai irin shugabanni na irin su Malam Musa Abdullahi, wanda mun yi hidiman siyasa da shi kuma har aka yi nasara, kuma Allah cikin ikonsa ya ba mu sa'a muka ci wannan shugabancin nasa, ya naɗa ni PRO nasa, mai magana da yawunsa, na tsawon shekara 3 da rabi zuwa 4, lokacin Gwamna Adamu Mu'azu. Bayan shi akwai wani mai gidana Abdullahi Adamu ɗan China, wanda na shiga cikin hidimarsa cuku-cuku, wanda a wannan lokacin ne na yi sakataren campaign organization ɗinsa na neman gwamna between 2000 and, no, 19, 2011 har 2010 zuwa 2011, har aka zo aka yi zaɓe. Allah dai bai bashi ba, amma dai na sami a lot of experience, wato ilimin ita siyasa. Bayan nan kuma ina da mai gidana Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda shine yanzu shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa baki ɗaya, national chairman. To, zama da su sai na ga irin jagorancin da suke bayarwa, sai na yi sha'awar nima me zai hana in shiga cikin wannan harkar don in ba da irin tawa gudumawa wajen samar da jagoranci da kuma shugabanci na gari. Domin akwai abubuwa da yawa wanda kana so ka yi, in ba kana da mukami na zaɓaɓɓen mukami ko kuma mukami na gwamnati ba, wataƙila ba za ka iya yin irin waɗannan abubuwan ba. Na yi kuma aiki da present senator lokacin yana neman, tun yana neman state assembly har ya zo ya tafi reps. Allah ya sani mun yi duk abin da za mu yi domin ya sami nasara, kuma Allah ya ba mu nasarar. Shi ina magana Sanata Lawal Yahaya Gumau, wanda a yanzu da shi muke takara, yana jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, ni kuma ina jam'iyyar SDP. Wannan dai shine a taƙaice dalilin yadda aka yi na shiga ita siyasar.
Ranka ya daɗe, menene aikin Senate?
To, aikin sanata, kamar yadda aka sani, A kowane majalisa, aikin 'yan majalisa shine su yi dokoki, kuma sannan su sa ido akan irin dokokin da suka yi da kuma irin kasafin kuɗi da aka yi, wanda su ake kawowa majalisa, ake kawowa daga ta jiha har ta tarayya. Su ake kawowa, kai ma har da ƙaramar hukuma, lokacin da ƙananan hukumomi suke cin gashin kansu, suke demokaradiyya sosai. Aikin ɗan majalisa ko sanata ko ɗan majalisan ƙaramar hukuma ko na jiha ko na tarayya shine a tabbatar da cewa sun yi dokoki waɗanda za su kawo ci gaba wa waɗanda suke wakilta. Sannan kuma bayan sun yi wannan dokoki, yayin da aka yi kasafin kuɗi, nan ne su suke tantance wani abu ya kamata a yi wa wuri kaza, menene matsalan wuri kaza. Kowane ma'aikata za su kawo irin ayyukan da suke da buƙata su aiwatar wa jama'a. To idan sanatoci suka zauna tare da 'yan majalisar tarayya, wakilai kenan, suka zauna suka tantance, suka ba da approval kafin shi shugaban ƙasa a maida masa ya sa hannu. To bayan ya sa hannu ya zama doka. To su ne kuma sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, in a jiha ne, su ne za su dinga zagawa suna tabbatar da cewa abin da suka ba da ɗin nan a cikin majalisa approval, wato suka yarje za a aiwatar, shin shi ana aiwatar da shi sau da ƙafa kamar yadda suka ba da bayani? Idan ana aiwatarwa, falillahil hamdu. Idan ba a aiwatarwa, su za su tsawatar, su kuma nemi waɗanda aka ba su haƙƙin aiwatarwan, su ji dalilin da ya sa ba su aiwatar da abin da aka umurce su su aiwatar ba. Idan kuma gwamnati ne bata sake musu kuɗi ba, za su iya kiran hatta shugaban ƙasa, su kira shi, mun yi maka, mun baka izini ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kamar yadda ka nemi mu baka izini. Kuma kuɗaɗen nan an same su, amma waɗanda ma'aikatar da za a aiwatar da wannan aikin sun gaya mana ba a ba su kuɗaɗen da za su yi aikin ba. Me dalili? So kaga wannan shine ayyukan 'yan majalisu a kowane mataki. Bayan wannan kuma akwai wasu daga cikin dama da aka ba wa su 'yan majalisun, musamman a tarayya. Akan ba su dama su ma su kawo wasu ayyuka da suke so a yi wa mutanensu. Tunda ita wannan majalisa, kamar misali, makasudin kafa ta ma gaba ɗaya shine ita gwamnati tana so misali ta aiwatar da wasu abubuwa, kamar dukiya ne na ƙasa gaba ɗaya a hannun gwamnati. To kaga babu yadda za a yi a raba wa 'yan ƙasa wannan dukiyar sai an tabbatar da cewa an yi wani tsari. Sai aka ce to kowanne yanki su kawo wanda zai wakilce su wajen karɓo wannan dukiya na ƙasar, su kawo shi zuwa inda kowa zai amfana. Saboda haka a nan ne ya ba da dama wa 'yan majalisu na tarayya da na dattawa, kowa ya kawo irin ayyukan da suke so a aiwatar musu a yankunansu, tunda su suka san matsalolin yankunansu. To idan aka yi haka, su ne maimakon a ce za a zo a abun nan, su za su zo su tabbatar da cewa ayyukan da suka bayar ɗin nan an aiwatar da su. A mafi yawancin lokaci ma akan ba su dama su faɗi inda suke so a yi aikin, sai a je a aiwatar musu da wannan aikin. Su ne ake kira constituency projects. To irin wannan su ma majalisa musamman na tarayya suna da wannan damar na ba da irin wannan gudumawa waɗanda suka zaɓe su. Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan 'yan majalisa.
Mafi yawan mutane ba su san me ake kira siyasa ba. Shin ko za ka iya faɗa mana mecece siyasa?
To, siyasa kamar yadda ya zo, zan dinga baku misali da Musulunci domin shine addinin da nake yi kuma shine wanda na fi sani, ba wai don babu sauran addinan ko kuma wani abu ba. Amma dai ita siyasa a taƙaice ana nufin jagoranci, shugabanci. To shi shugabancin nan an fara samunsa tun zamanin manzanni, waɗanda idan Allah ya aiko su domin su aiwatar da wasu al'amura da Allah ya ba su su zo su kawo wa bayinsa. To dole ne a sami tsari na yadda za a shigar da wannan saƙonni wanda Allah Maɗaukin Sarki ya ba wa annabawa su kawo mana. So yayin da annabawan nan suka gama saƙonninsu, misali nan kusa-kusa, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan wafatinsa, bayan ya gama idar da saƙonsa, jagoranci, tunda koyaushe shugaba lokacin annabawa su ne shugabanni. So da annabi ya rasu, sai kuma aka shiga garari, Yaya wane ne zai jagoranci al'umma domin a ci gaba da rayuwa? To daga nan aka fara samun matsaloli. Mutanen Makka su ce, "A'a, ai Annabi namu ne." Mutanen Madina su ko suka ce, "A'a, to ai ku naku ne, amma kun kore shi, kun hana shi ya zauna a inda kuke, a inda a mahaifarsa. Mu muka zauna, muka karɓe shi, muka zauna tare da shi, muka ba shi jagoranci, I mean, muka ba shi dama ya yi jagoranci har kuka yi sha'awa, yanzu kuke ce naku ne." To akwai Muhajirun da Ansar. Ansar su ne wanda suka mutanen Madina, Muhajirun kuma su ne wanda suka taso daga Makka da shauran wurare suka biyo Annabi saboda su tsira da addininsu. To a wannan jagorancin da aka samu da vacuum, wato ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, wannan dama da aka samu bayan wafatin Annabi shine ake tunanin yaya za a yi a fitar da jagora guda wanda zai zama jama'a sun yadda da shi, sun kuma yi masa mubaya'a. To wannan shine daga inda aka fara samun shi siyasa na jagoranci. Kaga dole akwai ka'idoji da za a bi wajen zaɓen, akwai abubuwa irin abun da ake so kowane shugaba ya zama ya mallaka. Ko da a nan a siyasance za ka ji an ce za ka iya tsayawa sai kana da secondary certificate. To irin wannan qualities ɗin da kuma wa'yansu criteria da ake da buƙata, ka'idoji da ake da buƙata ka cika su. Wannan shine yadda abun yake. Ita siyasa, kamar yadda na faɗa, jagoranci ne, hanya ne na samar da jagoranci domin sauwaƙa wa mutane yadda za su yi rayuwarsu da kuma samar musu ababen da za su more rayuwarsu da shi. To a taƙaice dai wannan shine.
Shin ka taɓa riƙe wani matsayi ne a siyasa?
Na riƙe wasu matsayi a siyasa. Kamar yadda na faɗa, na yi aiki da Malam Musa Abdullahi. Kujerar da aka bani na PRO, mai magana da yawun shugaban ƙaramar hukuma, kaga wannan shi ma naɗi ne wanda ba takara na yi aka bani shi ba, amma dai cancanta ta da ya duba shine ya bani wannan matsayi wanda na zama PRO na local government. Har yanzu na gaya miki na yi aiki da sanata mai ci, inda na zama masa mai bashi shawari na musamman, mai tallafa masa na musamman, babban mai tallafa masa, ana kiransa SLA, Senior Legislative Aide. To na zama wannan, na yi kusan shekara 4 da shi a majalisar tarayya lokacin da yake ɗan majalisa. So bayan wannan kuma, kamar yadda na gaya miki, na riƙe mukamai da yawa na neman shi takaran. Kamar na gaya miki, na yi secretary general na campaign organization na ɗan China, shi ma aiki ne na siyasa. So wannan su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da na riƙe. So kasancewa ta a National Assembly tare da Lawal Yahaya ya bani a lot of experience. Na sami ilimi mai yawa a wajen, domin na san yaya ake yi a majalisa, na san yadda ake gabatar da ƙuduri, yadda kuma ake defending ƙudurin, da kuma yadda za ka nemi goyon bayan waɗanda za su taimaka maka wajen aiwatar da wannan, tabbatar da wannan ƙudurin da ka bayar har ya zama doka, har kuma a je a aiwatar da shi. So waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da na riƙe a siyasance.
Gaskiya ne kamar yadda ake faɗa, sai kana da ubangida a siyasa za ka yi takara?
A nan zan iya baki amsa eh, kuma in ce miki a'a. Dalilin da yasa na ce eh shine zai fi zama maka da sauƙi idan kana da ubangida, kuma ubangidan nan wanda yana da kyakkyawan dangantaka da mutane a ƙasa. Yau misali, idan kana da mai gida wanda, bari in ba da misali da kan kaina. Kamar na gaya miki cewa ina da kyakkyawan dangantaka na aiki da kuma alaƙa da shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa. So kin ga a wannan shi ya fara kira na, ya ce mun, "Ka zo ka yi takarar majalisar jiha." Na ce masa, "Kai, majalisar jiha, na yi ritaya, ina jin daga aiki ban wuce wata 2, 3 ba." Ya ce in zo in yi takara. Na ce masa ba zan iya yin takara ba saboda ban shirya masa. A taƙaice ma har pension ɗina ma sai kwanan nan na fara karɓa. To ya dai matsa sai in zo in yi takarar. Na zo kuma na yi. To kaga wannan ya zama mun da sauƙi. To inda na ce miki a'a kuma ba sai kana da ubangida ba, idan kana da magoya baya a ƙasa waɗanda sun yadda da kai, sun yadda da halayenka, sun yadda da irin ɗabi'unka, Sun yarda da riƙon amananka, to su ne ma za su fito su ce maka dole sai ka fito ka yi takara saboda kyakkyawan zato da ake maka. Zan sake baki misali, Malam Musa Abdullahi da nake faɗa ma'aikaci ne da, amma a hakan mutane talakawa da shugabanni 'yan siyasa a lokacin, ina jin that was 1990 zuwa 1991, suka ce dole sai ya fito ya yi takara. Ya ce musu shi ba zai yi ba. Aka ce sam ba a yadda ba, dole sai ya fito. In fact, su suka haɗu suka haɗa masa ɗan kuɗin da zai sayi fom ma da shauransu, da ɗan inda za a ɗan zazzaga. Mutane su suka haɗu suka sa tilasta shi ya aje aiki, ya zo ya shiga siyasar, kuma aka yi zaɓe kuma ya yi nasara a lokacin jam'iyyar NRC da SDP, lokacin Babangida, inda aka yi shugabannin ƙananan hukumomi. So ya zo ya ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar NRC. So kin ga shi bai da wani ubangida a lokacin, sai da ya shiga siyasar, sannan kuma da aka ga irin ayyukan da yake, sannan kuma mutane suka ci gaba da bashi goyon baya har Allah ya sa ya yi nasara kuma ya ci zaɓen. So kin ga tana iya yiwuwa in kana da wani mai gida wanda mai faɗa a ji, wanda yake da kuma kyakkyawan dangantaka. Duk babban abun, babban muhimmin abun shine talakawa a ƙasa. Shin sun yarda da kai, sun amince da kai, za su iya baka cikakken goyon bayansu? To yana iya tasowa daga ƙasa kaga an tsayar da kai, yana kuma iya tasowa daga sama zuwa ƙasa. Amma ko da zai taso daga saman, tilas ne ya zama wanda yake saman yana da kyakkyawan alaƙa da dangantaka da ƙasa, domin in ba haka ba, ko ya fito da kai ba za ka yi tasiri ba. So wannan shine nake gani a taƙaice amsan da zan baki na wannan tambayar.
Wani irin rawar gani jam'iyyar ku ta taka?
To, alhamdulillah, jam'iyyar mu lokacin da shi mai gidana Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda kuma shine shugaban jam'iyya na ƙasa, ya zama shugaban jam'iyya, don da yana sakataren jam'iyya ne. To daga baya sai ya zama shugaban jam'iyyar na ƙasa. To lokacin da ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa, jam'iyyar SDP ba ta da ɗan majalisa ko guda ɗaya a majalisar tarayya. Amma zuwa yau da muke maganar nan, daga hawansa kujeran zuwa yau, muna da 'yan majalisar tarayya, sanatoci, membobi masu ci wanda suke kan kujera, muna da mutum 12 wayanda a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta SDP. A nan jihar Bauchi ba mu da ko ɗaya, amma dai kowa ya sani irin zaɓen da muka tsaya na 2019, jam'iyyar SDP ita ta yi rawar gani, domin daga from zero to sai da muka kai zaɓe, kuma a zaɓen ma muna da yaƙini mu muka ci zaɓe. To amma dai tunda akwai ƙa'idoji na hukumar zaɓe, an yi abun da aka yi, Allah dai bai ƙaddara an ambace mu da sunan mu muka ci ba. Amma waɗanda muka yi takarar da su da waɗanda suke ƙaramar hukumar Toro, musamman Toro, jama'a sun sani, sun ga irin abubuwan da aka yi. Saboda haka a nan ma mun taka muhimmin rawar gani. Don shi kin ga misali, ni na ci zaɓe a gundumar Tilde, ni na ci zaɓe a gundumar Toro, ni na ci zaɓe a gundumar Ribina. Sannan kuma akwai sauran gundumomi wanda ko dai in yi na ɗaya ko in yi na biyu ko in yi na uku ko in yi na biyu, da haka da haka. So da ba a san ma jam'iyyar ba sosai a wannan zubi na siyasa, duk da dai tsohuwar jam'iyya ce. Kamar yadda na gaya miki, shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Babangida, shi ya creating, wato ya ƙirƙiro wayannan jam'iyyu guda biyu na NRC da SDP. To a hakan mun sami in fact, shugaban ƙasa ma da aka yi zaɓe a wannan lokacin shi ya ci zaɓe, jam'iyyar SDP ne ta ci zaɓe. A zaɓen da aka yi wanda ya fi kowane zaɓe inganci da kyau a Najeriya tun da aka kafa Najeriya. Ban san lokacin su Sardauna ba, tun da lokacin mutum bai yi wayo ba. Amma da daga dai lokacin da muka yi wayo aka ce zaɓe ake, ba a taɓa yin sahihi, ingantacce, yardajjen zaɓe kamar lokacin da aka yi na NRC da SDP ba. Lokacin Abiola shine ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa Baba Gana Kingibe. A can kuma NRC akwai wanda ya takara shine wannan ɗan Kano nan, Bashir Tofa. To shi kuma yana takara a NRC. Amma duk da haka kusan duka jihohi a Kano, a jihar Bashir Tofa, SDP ne ta ci zaɓe. Aka dawo irin su Bauchi, SDP ta ci zaɓe. Sau kaga kenan SDP nan ba sabuwar jam'iyya ba ce, sai dai kamar yadda aka sani da siyasan ta dawo daga 1999, Sai jam'iyyar ba ta da ƙarfi sosai. Amma a zuwa yanzu karɓan wannan shugabanci na shi mai gidana Shehu Musa Gabam, Allah cikin ikonsa ya.
Wane irin kallo kake wa abokan takaranka na sauran jam'iyyu, ganin cewa ka yi aiki da wasu daga cikinsu a matsayin yaransu?
To, wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin ta ƙwarai. Ita siyasa, kamar yadda na gaya miki, dama ce ake nema domin a ba da jagoranci. Kamar yadda na faɗa a jawabina a baya, na yi aiki da mafi yawancin waɗanda muke neman takarar nan da su. Kamar misali, Sanata Lawal Yahaya Gumau, na ce miki na yi masa hidima na tsawon shekaru kusan 4. Muka zauna da shi a Abuja, ina matsayin SLA, Senior Legislative Aide nashi. Sannan kuma bayan haka, kamar Shehu Buba ya yi shugaban ƙaramar hukuma lokacin ina information officer, ina jami'in yaɗa labarai, wanda directly ni nake magana da yawun ƙaramar hukumar gaba ɗaya. To, kamar yadda na faɗa, ita wannan hidima ta siyasa, ba ina musu kallon iyayen gidana har yanzu, kuma ina musu fatan alkhairi kamar yadda nake da tabbaci da yaƙini suna mun fatan alkhairi ni ma. Domin shi shugabanci haka abun yake. Za ka zo ka yi aiki ko kuma ka haifi ɗa, burinka in dai da gaske kake ɗan nan ya gaje ka, wataƙila ma ya fi ka ƙoƙari. Ganin cewa na yi aiki da Sanata Lawal Yahaya Gumau a matsayin hadiminsa, ba zai zama wani abu sabo ba, tunda ba a kanmu aka fara ba, wanda mutum zai zo ya yi aiki a ƙarƙashinka, kuma ta juya ta juyo, sai ka zo ka ga shi wannan ɗin kuma ya koma ƙarƙashinsa. Ina da misali da zan iya bayarwa. Akwai wani gwamna a yanzu da ya wuce a baya, ina ganin ko a Zamfara ne, wanda ya yi gwamna lokacin wani kwamishina yana ƙarƙashinsa. Ba ma kwamishina ba, yana shugaban ƙaramar hukuma a ƙarƙashin gwamna. Amma da Allah ya kawo wani juyinsa, sai gashi shi wancan gwamnan ya gama gwamnan nasa, wannan shugaban ƙasan kuma ya taso ya zama gwamna, yayin da wancan ɗin shi kuma ya gama gwamnatinsa, ya sauka, ya zama shi ba kowa ba ne ma a jihar, sai dai kawai sunan da ya taɓa yin gwamna. Ga wani misali kuma har yanzu, a yanzu da muke magana, lokacin da mai neman shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bola Tinubu, yake gwamna, ya naɗa kwamishinoni irin su Lai Muhammad, irin su Osinbajo, irin da yawa daga cikinsu, irin su ministan sufuri Rotimi Amaechi da shauransu. Dukkansu suka yi aiki a ƙarƙashinsa a matsayin kwamishinoni. Shi mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, kwamishinansa ne na shari'a na tsawon shekara 8. Amma da Allah ya taimake shi yanzu, sai gashi Allah ya sa ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Shi kuma wancan ɗin sai yanzu ne Bola Tinubu yake neman shugaban ƙasa. In fact, kuma sun zo sun yi takara tare, kamar yadda kowa ya sani, sun nemi takarar shugaban ƙasan, an je har a primaries kafin mai gidan shi Osinbajo ya, shi ina nufin Bola Tinubu kenan, ya sami ticket ɗin. So ina da kyakkyawan dangantaka da su, ina musu kuma kyakkyawan fatan alkhairi, domin na tabbatar da cewa ba za su ƙi a kan su bari wani ya ci zaɓen. Na tabbatar da cewa za su gwammaci ni in ci zaɓen. Idan Allah ya sa ni na ci zaɓen, daidai yake da su ne akan kujerar, domin ni burina shine idan Allah ya bani dama in yi fiye da abin da su suka yi a baya. Yanzu misali, daga inda muka ce za mu ɗauki tarihin sanatoci tun daga zamanin Matori, wanda ya yi shekara 4 a majalisa, bayan tafiyansa aka zaɓi wannan Maikafi. Bayan Maikafi ya gama, aka zaɓi Gumba. Bayan Gumba ya gama, aka zaɓi Bala Abdulkadir. Bayan Bala Abdulkadir ya gama, aka zo aka sake zaɓen Ali Wakili marigayi, Fagacin Bauchi, Allah ya ji kansa. Bayan shi aka zo aka zaɓi Sanata Lawal Yahaya, ya yi, ya ƙarasa tenuwan Ali Wakili, yanzu ya dawo yana yin tenuwansa nasa na kansa. So duk wa'annan sun yi ayyukansu na alkhairi iya gwargwado, domin ba wanda za a zaɓe shi ka ce bai yi aiki ba, dai a ce wani ya fi wani. To.
Don haka ni abin da na ɗauka shine ina ganin ni ne na fi kowa cancanta a cikinsu, ganin cewa su sun yi abubuwan da suka yi an gani. Ni kuma ina kallon na, kuma ni Allah ya taimake ni na ga duk irin ayyukan da suka yi, da inda suka yi ayyuka na alkhairi da inda suka yi kurakurai, duk Allah ya taimake ni na gani. So ina da opportunity da zan kauce wa irin wa'incan kurakuran idan Allah ya ba su dama, ai Allah ya bani dama na zama sanata. Zan kuma yi iya ƙoƙari na in ga na ɗora akan abun da da suka aiwatar, ko ma in yi fiye da abun da su suka aikata. Saboda haka har yanzu ina gaisawa da su dukansu, ina gaisawa da Shehu Buba daga lokaci zuwa lokaci. In wani abu ya faru, nakan je in gaishe shi, ko kuma in je in masa murna, ko in je in taya shi baƙin ciki in na baƙin ciki ne. Haka kuma Lawal Yahaya Gumau, shi ma muna magana da shi, nakan yi waya da shi, ina da kyakkyawan alaƙa da shi. Har yau ba mu taɓa saɓawa daidai da minti ɗaya da shi ba. Kuma in kun sami dama, ina fata za ku bashi wannan, za ku masa wannan tambayar. Na tabbata irin wannan amsan da na bayar irinsa zai bayar. Don haka ina da tabbacin Allah ya yarda idan na zama sanata, tunda na ga irin ayyukan da Lawal Yahaya ya yi, na ga irin ayyukan da Shehu Buba ya yi lokacin da yake shugaban ƙaramar hukuma, kuma ya yi mai bawa gwamna shawara lokacin Isa Yuguda, ya yi abubuwa da yawa. So na san ayyukan da ya yi. So da yardan Allah ni in na tashi sai na yi fiye da abin da ya yi na alkhairi. Inda ya yi kurakurai kuma, da yardan Allah zan taya shi addu'a Allah ya yafe masa kurakuransa, jama'a kuma su yi haƙuri su yafe masa. Sannan kuma zan yi ƙoƙari in kauce wa irin wa'annan kurakuran. Haka Lawal Yahaya, haka abokin takararmu na PDP, Salanken Bauchi.
Menene ƙudurinka ga al'ummar yankinka?
To, ƙudurina na farko dai shine in ga cewa na canza rayuwarsu, canji na alkhairi. Misali, inda suke da matsala na ilimi, in ga na samar da conducive atmosphere, don na san muhimmancin ilimi tunda ni malamin makaranta ne da. Saboda haka zan yi ƙoƙari in ga cewa na samar musu kyakkyawan yanayi da 'ya'yansu da 'yan uwansu za su samu su yi karatu ba tare da wata matsala ba. Na biyu, wasu wurare, mafi yawanci mutanenmu da suke karkara, babban damuwansu za ka samu baya wuce hanyoyi, irin gyara musu hanyoyi, rural feeder roads, hanyoyin da za su shiga karkara, ana buƙatan a gyara musu su. Ko ba komai, ko ba kai musu kwalta ba, wasu abun da suke buƙata ka musu 'yan ƙananan kwalbatoci da kuma 'yan gada, irin mini bridge ɗin nan. In ka musu haka, suna da ƙoƙarin aikin gayya, za su iya haɗuwa su yi aikin gayya su gyara hanyoyinsu. Wasu wurare suna da matsalan ruwan sha. A ƙarƙashin wannan ofis akwai dama da za ka iya ba da constituency projects inda za ka samar musu da ruwan sha ingantacce kuma mai kyau wanda zai inganta lafiyansu. Haka kuma asibitocinsu, wasu wurare za ka samu sai sun yi tafiya mai tsawo kafin su je su sami inda za su sami magani idan jinya ya taso. Kamar iyayenmu mata da matasa, ba abin da suke buƙata kamar bayan sun sami ilimi ka samar musu da jari, tunda aikin gwamnati yanzu ba safai ake samunsa ba. To in ba a sami aikin gwamnati ba, ga sana'o'i nan daban-daban wanda za a iya yi wa mata training, a ba su jari mai ƙarfi wanda za su iya soma sana'arsu, su dogara da kansu, har ma su ɗibi wasu aiki. Hakanan matasanmu su ma a yi ƙoƙari a inganta rayuwarsu ta hanyar samar musu da ingantaccen ilimi da kuma taimaka musu da jari, su ma inda za su zama sun dogara da kansu. Ni ba sosai ma nake ƙarfafa mutum wai ya shiga aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati a mafi yawancin lokaci kashe zuciya yake yi. Amma in ka samar wa mutane, in dama ta samu, dole a samu wasu su yi aikin gwamnati, wasu kuma za ka samu su zauna su yi ta abun nan, aikin sana'o'i daban-daban. So wannan su ne kaɗan daga cikin irin bururukan da nake da su.
Shin ya batun ƙalubalen da ka fuskanta?
To, ƙalubale kan akwai ƙalubale gaskiya, ƙalubale ta kowane hanya. Na farko dai, kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ya san ni ya san ni ba mai kuɗi ba ne. To siyasar kuma ta ƙasar nan yanzu ta zama akwai ƙalubale, dole sai kana da kuɗi. Don haka babban ƙalubale na bai wuce matsala na yadda zan tafiyar da abun nan ba, kamfen ɗina, yadda zan isa lungu da saƙo in gaya wa mutane ga irin manufofina, ga irin abubuwan da na tanada musu, ga kuma irin gudunmawar da nake so daga gare su. So wannan su ne muhimman ƙalubale. Amma maganan farin jini da shauransu, na tabbatar da cewa babu inda zan je in yi musu magana ba za su gamsu da irin maganganun da na faɗa ba, domin an sha yi musu maganganu daban-daban.
Tambayar mu ta ƙarshe shine, me ake nufi da romon dimokuraɗiyya?
To, romon demokradiyya shine samarwa al'umman da kake wakilta irin abubuwan da zai inganta rayuwarsu. Kamar misali, ka samar musu da ingantaccen ruwan sha, ka samar musu da romon demokradiyya, wanda watakila ba don hanyar demokradiyya ba watakila ba za su samu ba. Ka samar musu da ingantattun makarantu da malamai na gari, ka samar musu da asibitoci, ka samar musu da sana'o'i, ka samar musu da dukkan abun da zai inganta rayuwarsu, yadda za su iya dogara da kansu, ba za ma su damu da meye gwamnati take yi ba. Ta yadda idan mutum ya tashi da safe, ya san inda zai je ya sama wa iyalansa abin da za su ci, ya san idan bai da lafiya in ya je asibiti zai sami magani, zai sami likitoci ingantattu ƙwararru. Idan gari ya waye, 'ya'yansa za su iya zuwa makaranta su yi karatu, akwai ƙwararrun malamai da dai shauransu. Wannan in ka samar da wannan, shine ka samar da romon demokradiyya a fahimta ta.
To jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da shi Muhammad Gidado Tilde. Ina fatan idan hali ya sake ba mu dama, za mu sake waiwayanka don mu ƙara jin ta bakinka.
Masha Allah, na gode ƙwarai da wannan ziyarar da kuka kawo, kuma ina godiya ƙwarai da gaske, kuma ƙofa ta a buɗe take ko da yaushe. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.